أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine kasa na huɗu a cikin jerin kacikan da muke yi na aƙida a cikin littafin Sharhu Manzumatul Ha'iya, wanda Salih Fauzan Fauzan ya yi sharhi, Allah ya ƙara masa lafiya. Baiti na farko muke kai, inda malai yake cewa: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Muna kan sharhin da malai yake cewa: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda. Lalle kai musulmi mumini, wajibi ne a gare mu mai riko da igiyan Allah, sannan mu bi shiryan Allah. Idan aka ce alhablillahi, mun ji a cikin tafsiran malamai suka ce shine mai kitabu was sunna. To wannan babi malam ya tattauna akan abin da zai haɗa kan al'ummar musulmai. Shi yasa mun sha faɗa, wallahi tallahi duk duniya babu abin da zai raba kan musulmai, ka babu abin da zai haɗa kan musulmi sai mai komawa addini. Kuma ba abin da yake raba musulmai a duniya sai demokradiyya. Na rantse da Allah, ba al'umman da za a yi demokradiyya a cikin su kansu ya haɗu, wallahi bai taɓa yiwuwa ba. Kaga yanzu a nan Najeriya matasa 'yan TikTok ko da 'yan Facebook sun taso cewa wai jam'iyyar matasa, jam'iyyar matasa. Wasu suna ganin matashi a kafa jam'iyya ya je wajen wai shine za a samu fita. Wallahi kuna ɓata lokacinku ne. Na rantse da Allah, matsalar Najeriya ba matsalar matashi ko tsoho ba ne. Wallahi matsalar musulmai ba matsalar matashi ko tsoho ba ne, ba matsalar jahili ko mai malami ko malami ba ne. Wallahi matsalar Najeriya matsalar demokradiyya ce. Allah ji kan wani babban malami yake cewa ko demokradiyya ta hana wutan NEPA, amma ta tabbatar da me? Da wutan jahannama. Yace demokradiyya ta kashe malami, ta ba 'ya'yansa me? Da maraita. To na rantse da Allah, ko jam'iyyar jarirai za ku buɗe, shine ƙarshen yarinta ko jam'iyyar jarirai ko, wallahi ba za a samu nasara ba. Ai mu a nan kullum muka zauna muke suka tsarin ne babu, tsarin ne ba zai kai mu ba. Mun sha cewa da za a ɗauko malam Daurawa ko a ɗauko Rijiyar Lemu, a ɗauko manyan-manyan malamai, a ɗauko yin su haifan a bashi shugaban ƙasa ko, in dai demokradiyya zai, na rantse da Allah cikin wannan wahalan za mu mutu. Har duniya ta nade ba ta samun nasara a cikin demokradiyya ba. Shi yasa wannan matasa da za su gungumi su tashi su zo su ce ba su yarda da tsarin ba. Me yasa? Saboda tsari ne ya saba wa tsarin Alkur'ani, tsari ne ya saba wa tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ce ba su yarda ba, dole a mulke su tsarin Alkur'ani, wallahi za su yi nasara. Amma duk wanda ya zo wannan kira, me za a kira shi? Boko Haram. Mun cikin bayan da muke ciki kenan. Matashin ne yau za ka gaya musu ga mafita, kuma ƙarya ne fa manzon Allah ya ba da mafita. Wani shashasha, wani jahili, wani zindiki, wani ɗan duniya wai ya zo wata tunani ya ce wai tunanin shi ya fi mafitan manzon Allah. Ƙarya kake wallahi. Shi yasa matsalan ba matsalan mai tsofaffi ba ne. To kuma matasan da suke ihu yanzu, in suka buɗe jam'iyyan ko za su tsaye da matashin, wa za su je wajen, wa za su je neman shawara? Ka ce tsoho shine matsala, amma kuma yanzu za ku tashi ku sa jam'iyya ko za ku tsayar da wani, wa za ku bi ku nemi shawararsu? Me yasa ku matasa kun nemi shawarar matasan ba? Kuma ƙalubale akan matasa. Yanzu ka duba a nan, speaker na Niger ko zai aure da mata 100, wata kafira tsinanniya, ba dangin iya ba waye ba na baba fa, gari ba ɗaya ba, addini ba ɗaya ba, wakilan Yahudawa, wai da suna ita mai wai ministan mata ne, wai ba za a yi auren ba, wai ta maka shi a kotu. Malamai sun fito suna ta surutu, hayaniya za ku yi, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Ai kullum mun sha faɗa muku, har malaman muna faɗa musu a dawo tsarin ne, ba shi ba ne, ba maganan waye a wajen ba, tsarin ne.
Yanzu in ba da abin tsarin nan ba, ita ta isa dan ubanta ta zo ta ce za a aure da 'ya ba sai a aure da isa ba? Ta isa? Ko shigo garin za ta iya shigo garin? Saboda haka tsarin ne. Idan ba mu gyara tsarin nan ba, idan ba mu fito mun fito na fito da wannan tsari ba, ba fa inda za mu je. Yanzu yau wani ɗalibi yake nuna min wata wasiƙa, wata takarda ta fito na IJAD. Allah sa goben gan shi wata da nuna mutane. Wai ana so a gap, they want to gap the bridge between male and female. A cikin littafin suka rubuta ba. Me ma'anar IJAD ɗin? Wai saboda suna so wai an ma mata nisa da yawa a me, a jinsi. Wai ya kamata a matso da jinsin ne ya zama mace namiji, ko akwai bambanci ya zama me dan kaɗan ne. Kuma gashi suna ta yi, sarakunan ku sun yadda, malaman ku sun yadda, kowa ya yadda. Yanzu ana nan ana ta yi, daga yanya yi shekara 9 zuwa su suka ce su fara. Kuma babu tsarin a kudu, su kudu ba sa neman boko ne? Haka kullum za mu ta faɗan wannan takaicin, ba ma abin da za mu iya yi. Kullum za mu zo mu ta faɗan wannan takaicin, ka ji haushi, ka ji haushi, kenan ta gama. Shi matsalan bahaushe kenan. Eh, yanzu zai ji haushi, a to Allah ya sauke, shi kenan an gama. To matasa, muna ga mu gaskiya, idan baka ɗau shawaran manzon Allah ba, wallahi in ka ɗau shawaran wani sakare, wallahi ba za ka je ko ina ba. Ku duba matasan da ake cewa wasu su kaya gyara, matasan ne fa faɗa da addini suke yi. Matasan ne fa ba abin da ya shafi su da addini fa. Ba abin da ya haɗa shi da addini. Shi mai a gabansa, ina zai nima aiki, ina zai samu kuɗi, ina zai samu mai ya aure, ya kaza, ya kaza. Wannan fa su ne matasan. To mu kuma muna gaya wa al'umma, na rantse da Allah, daga nan har shekara 300,000 mai zuwa, idan ba mu dawo addini ba, wallahi tallahi ba za mu yi nasara ba. Mutane suna ganin wai ba za a iya dawo addini ba ko? Na ce to ba za ku iya samun nasara ba. Saboda haka wannan shine ƙalubale ne da yawa. Wani matashin da bai san Allah, matashin da bai san manzon Allah ba, matashin da bai da kishin addini, to me za ka yi? Na rantse da Allah, duk wanda ba shi kishin addini, wallahi ba musulmi ba ne. Ya zama a zuciyanka baka da kishin addini, a kowa zai ci ma addini kashi, za a taka addini, ka ji ba komai a zuciyanka, to me ya haɗa ka da musulunci? Sai haka matasa, ko jam'iyyar jarirai za ku buɗe, idan ba ku dawo an dawo shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya faɗa za mu shiga wannan yanayi, yake cewa me zai faru? Yake cewa aka tambaye shi me ya kai mu wannan yanayin, sai manzon Allah ya ce san duniya da me, da tsoron mutuwa. Akwai matashin da yake so ya mutu ne? Akwai matashin da bai san duniya ne? A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za mu samu gyara ba, ce sai mun dawo addini. Mun ji waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani matashin ka kunnin shi, ba za a yi nasara ba sai an me, an dawo addini. Shi yasa wannan mallam ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala takun bid'iyan la'allaka tuflihu. In ka zo kana mu matasan wannan maganan ko, wai sai ga suna kyamanka. Shi yana ganin wai yayi political science a makaranta, yana ganin yana yawo da 'yan siyasa, yana ganin da to in ka ce a magana addini sai ga wannan da Allah addinin ba shi ba ne ake ta a kasan, ba samu komai ba. Kada kake dan ba addini ake a kasan ba. Muna nan muna bibiyan su a TikTok, muna shiga muna musu magana, muna cewa ƙarya ne, a dawo addini ne. Jam'iyya ko na jariri aka buɗe, ba gidan uban da za mu je. Amma wallahi in aka canja tsarin, na rantse da Allah, kowane ne zai tafa ga wani abin alkhairi. Saboda haka ba tsarin ba ne, kai ba tsofaffin ba ne, tsarin ne bai yi ba. Duk ƙarfin mulkinka, wancan matan Sierra Leone ko first lady na Sierra Leone fa, matan shugaban ƙasa, ta fito tana cewa duk abin da su ba sa yanke hukunci da kansu, akwai big brother. Shine waye? Turawan. Na ga muku duk Afirka bayi ne duka, babu wani shugaba kuɗi a Afirka. Daga cewa ba su iya yanke shawara ba sai abin da suka ce su yanke na sama. Suka ce idan kuma ka kuskura ka saba musu, sai su tada tashin hankali a me, a garin naka, su ka rashin tsaro, sai a ce ba a sauke ka, kasa yin tsaro a ƙasar. Haka suke. Ba wani shugaban ƙasa a Afirka da ya isa ya zama shugaban ƙasa sai ya je ya sa hannu, sai ya je ya sa me, ya sa hannu, ya zama bawansu ga abin da zai musu. Akwai speech da aka yi da wani mutum, ba riƙe sunansa ba. Akwai speech da aka yi, ku je ku duba, ina ganin ko Channel TV ko ina ne ake magana kan wancan harajin da za a sa na intanet ɗin can.
Ku je a Abuja aka speech ko a Lagos, ya ce me? Ya ce the president is not the one controlling the system. Haka ya faɗa mutum. Ya ce wasu suke juya shugaban ƙasar Najeriya. To ba abin da muke faɗa muku kullum kenan. Za ko jariri aka yi, wa zai wa aiki? Yahudawa zai wa aiki. Saka ba ka da wani ilimi, ba ka da wani dabara da ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri matasa, mu dawo mu gyara kawunanmu, mu dawo mu riƙe addini, mu dawo mu kishin addini, sai Allah shiga al'amarin mu ya gyara mana. Shi yasa mu ba ma da'awa, ba muna zuwa muna kiran mutane don a samu shinkafa da yawa a arewa ba ne, ko kowa aure mata huɗu, ko kaza, ko sauƙi, ko ba shi muke ba. Na rantsa da Allah, muna da'awa ne sai da mutane su ga cewa sun sauka akan addini, su dawo kan addini saboda gobe kiyamansu. Mu abin da sa muke dawa kenan. Ba ma da saboda mai mu samu shinkafa, ko mu samu mota, ko mu samu gida, ko saboda kowa ya ji daɗi. Wallahi ba shi bisa muke da'awa ba. Wallahi muna da'awa ne don ka kiyaye gobe kiyama za ka haɗu da Allah. Ka haɗu da Allah mai kaiwa addinin. Ba ma ka da kishin addinin. In an taɓa matanka ka fi kowa bala'i, amma an taɓa Allah da manzonsa fa, ba abin da ya shafe ka. To ina addini yake? Yanzu ka duba wannan abin da ya faru nan Niger State, har wasu sun fara comedy. Sau ya ka duk yawanci matasan sun je sun ɗan digiri, sun ɗan yi masters, ya ɗan PhD a political science, yana ganin yanzu ya zama bature kawai. Yana ganin a zo dai a zo a yi akwai wata movement, ba movement ɗin da za a yi da movement ɗin addini. Mu zo mu gyara addini ne, mu fito mu ce ma turawa ba ma son tsarin demokradiyya. So da bai dace da mu ba, bai kama da mu ba. Mu muna da tsarinmu na Kur'ani. Su ‘yan kudu arna Christian dama arna ne, ba su da tsari a rayuwa duniya lahira, a ba su duk abin da za a ba su na matsalansu ne. Amma mu me a mu da namu addinin. Na ga wani arna ya ɗauko bidiyo na wai yana raddi, na ce kaji, bari mu ji da arnan cikin mu tukun, kai wake ta kai? Me ruwana da kai, kana arne ma baka san me kake yi ban zo na kula ka. Saboda haka jama'a, gaskiya ba ɓoye-ɓoye. Idan muna so da gaske kowa matsalar da ke arewa ya dame shi, to ba sai ka zo wajena ba, ba sai ka yi ka samu malamin da kai da ka ce kowa maka addini irin ta manzon Allah. Ka tsaya ka yi ka ɗaura iyalanka a kai. Me haka shekara 10 ku gani. Amma an ji an hura musu kai suna ganin za su ansa Abuja a 2027 ne fa. Hayya. Kawai ya ga ya sa a status ɗinsa ko ya sa a WhatsApp ko an buɗe WhatsApp group, ya ga mutane 1000 suna chatting. Ya sha an aka zo zaɓen mu 1000 nan da je su zaɓa. Bai ma san me ake ciki ba. Saboda haka wannan sai malam yake nuna mana cewa lalle riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai hanya na haɗa kan al'ummar musulmai. Babu wani da zai haɗa kanmu, wallahi babu. Ku duba hatta jam'iyyar matasar ta rabu ko? Ba abin da za a fito a haɗa kanmu da shi fa. Jam'iyyar matasan ma ta rabu. Kai ma ka yi ka ce a jam'iyyar jarirai sai ta rabu. Wani jaririn zai ce ba shi a ciki. Ka ce a zo a jam'iyyar tsofaffi sai ta rabu. Wani tsohon zai ce ba shi a ciki. Komai namu ba zai taɓa haɗuwa ba sai mun dawo mai addinin musulunci. Addinin ne da mutane ba sa so su je ana faɗa shine dai maganin. Dole dole shine maganin wallahi. Ko kana so ko baka so, addini shine magani. Kai tunanin akwai wani rubutu da za ka yi ko akwai wani turanci da za ka yi, aikin banza, aikin wofi kake yi. Babu nasara sai an dawo ga addini. Domin haka Allah ya ga sunanta mana mu musulmai, lokacin da muka riko da addini za mu ji daɗi. Lokacin da muka sake addini fa za mu shiga cikin bala'i duniya da lahira. Kullum ana ba ku labari, ai ga matasa can abin koyin mu su ne waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ku je ku gani mutanen Makka kaman me ƴan ƙauye ne. In ka ci kuɗin shi baka tsoro, in ka ci hakkin shi baka tsoro, in ka kashe shi baka tsoro. Haka Umar ya faɗa lokacin da aka je Baitul Maqdis, ya ce kunna aqwaman azilla ko, ya ce mun kasance mutane kaskantattu, fa azana Allahu bi hadha din, ya ce Allah sai daga mu da wannan addinin. Yace duk wanda riƙe addini Allah zai daga shi. Yace lokacin ka ba wannan addinin Allah zai kaskantar da mu. Ku je ku duba da Hausa Fulani a arewa, a Najeriya, Afirka, waye sai taba su? Ba kai sai kashe mutum ɗaya a cikin Hausa Fulani ba da. Lokacin suka riko da me? Da addinin. Da suka sake addinin fa, Ga su ana musu yankan kaji, kuma ba abin da zai faru har duniya naɗe. Ba wani wanda za a kashe a Najeriya, babu wata tsari da za a kawo na ruguza mutunci a Najeriya wai ku je za mu iya wani abu, ba uban da za mu iya yi. Lokacin da aka kawo Agile, Sheikh Usman bin Usman ko ya fito magana ko ya fito magana ba, me ya faru? Ta yi amfani? Ba, kamar ma bai taɓa magana ba. To haka shi ma Ninja ɗin nan, kowa ku zo mun bari ne ku ta fan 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 fan, shikenan kawai. Yanzu ana zuwa kotun, za ba kotu ba ce, ƙarya ce fa, kwangila ce aka ɗauko. Ya za mun ɗauko yara za mu ɓata tarbiyyar sai kuma aka yi musu aure? Shine matsalan, ya za ka musu aure bayan mun ga ɓata tarbiyyar su ba? To za a je da shi ne yanzu, idan yana son kujerar shi dawwama ya bi layi, idan kuma bai son kujerar shi dawwama ba, sai a me sauke shi. Yanzu za ku ji a ce ya sauke shi. Bayan sun sauke shi, me zai faru? In sai ga zai tona musu a shi, sai a bi dare a me a kashe shi, shikenan. Kuma ba abin da za mu yi. Yau da za a ga gawan shi ko ba abin da za a yi, sai dai a zo a yi fa a wuce. Sai da haka izzanmu da mutuncinmu da jin daɗinmu duniya lahira, in dai kai musulmi ne, yana ƙarƙashin addinin musulunci. Idan kai riko da addinin musulunci, Allah zai ɗaukaka ka. Idan ka saki addinin musulunci, Allah zai kaskanta ka. Wannan ita ce sunan Allah a doron ƙasa. Na'am, za mu tashi wa hazihi natijatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله تعالى: وهذه نتيجة حتمية لكل من لا يأخذ دينه وعقيدته من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فإن النتيجة الاختلاف والتفرق. قال الله تعالى: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. كل أحدث له مذهبا ومنهجا يخالف به غيره، فحصلت فتن عظيمة وشرور كثيرة لا عاصم منها إلا بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا سيما في الأصل والأساس، وهو العقيدة التي يجمع الله بها بين الناس، كما قال تعالى: وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Na'am. Malaki nuna mana magani da za mu riƙe domin haɗin kan al'ummar musulmi a ko'ina suke, da kuma abin da yake kawo rabon kan al'ummar musulmi a ko'ina suke. Malai cewa hazihi natijatun khatmiyya, wannan fa ita ce sakamako wanda Allah ya game ya dasa ya mai da shi sunnansa. Shine duk lokacin da muka riƙe kitabu wa sunna dukan mu sai Allah ya haɗa kanmu. Duk lokacin da muka sake kitabu wa sunna muka riƙe wani abu, sai Allah me ya raba kawunan mu. Babu wata addu'a da za mu yi yau kawunan mu ya haɗu ba. Ku daina yauda ana yaudare ku ana cewa wai addu'a, ko kowace masifa maganinta me addu'a. Ƙarya suke yi, ƙarya suke. Sai ka tashi kai aiki, sai kai me, sai kai addu'a. Yunwa mece ce? Masifa ce ko? In ka ji ta addu'a kake, me kake? Kana nan kai abun office office a Abuja ko? Rashin aure mece ce? Masifa ko? Ya kake yi? Kullum kana lissafi, kana zuwa kai bugu ka dawo don ai auren nan. To me yasa al'amarin addini ne sai ku ce wai ayi addu'a? A ina ka taɓa wannan karatu? Shi yasa duk malamin da yake cewa wai matsalar Najeriya matsalar addu'a ne, wannan jahili ne, bai san addini ba kwata kwata. Ko kuma malamin da yake cewa wai rabuwan kanmu ai matsalar addu'a ne, mu zo mu addu'a kanmu zai haɗu, wannan jahili ne, bai san addini ba. Lalle wannan ita ce mai, ita ce sunnan Allah. Babu kuma wanda ya isa mai ya canja wannan. Li kulli man la ya'khudhu dinahu wa aqidatahu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce sakamako duk wanda bai ɗauka addini a ina, a kitabu wa sunna ba.
Kaga akwai siyasa a cikin addini, amma matasan yau ba su gane ba. 'Yan boko a cikin matasa ba su san cewa akwai siyasa a cikin addini ba. Yana tunanin kawai wai addini ita kawai a sake aure ne, a yi azumi, a yi sallah. Ƙarya kake. A cikin addini akwai me? Akwai siyasa. To in ka ɗauko siyasa, ka ɗauko a komai aƙida a cikin me? Kitabu wa sunna, fa inna natijatal ikhtilaf wa tafarruq. Duk wanda bai ɗauko addinin shi daga me? Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ba, to fa lalle wannan zai kawo saɓani a cikin me? A cikin al'umma. Shi yasa yau musulunci ta zama me? Ta zama riga, kowa ya fawa yake. Kun fahimta? Yau musulunci ta zama me? Ta zama riga. Domin asalin musulmi shine idan zai addini zai ce qala Allahu qala Rasul. Amma yau ga wasu sun ce ba ruwansu da hadisi kuma sun ce sunan su musulmai. Ga wasu sun ce ba ruwansu da Qur'ani kuma sun ce sunan su musulmai. Ga wasu sun yarda da Qur'ani da hadisin amma sun ɗauko mafarkin wasu shehunne sun ajiye, sun ce sunan su musulmai. Tsakaninku da Allah za a kan mu yaɗu? Kai ka zo ka ce mun babu inda zai yi nasara a lahira sai na bi Tijjani. Shi kuma wannan ya ce mun babu inda zai yi nasara a duniya sai na bi Ƙadiri. Shi kuma wannan ya ce ba inda zai yi nasara a duniya sai na bar hadisi. Shi kuma wancan ya ce ba inda za ka yi nasara a duniya sai ka yi me? Sai ka bi kitabu wa sunna. Da al'adam ko ba rabu ba? An rabu. Alhalin Allah bai saukar da wani abun nan ba. Abin da Allah ya saukar da shi ne alkitabu wa sunna, abin da Allah ya saukar kenan. To kai aje tijjaninka mana, aje ƙadirinka mana, aje mazhabanka, ka aje komai naka, duk ku zo mu haɗu akan me? Alkitabu wa sunna. Amma sai ka je wajen da suke yau, wai sai ka ji ɗan dariƙa yana cewa wai abin da ya raba mu kaɗan ne, wai abin da ya haɗa mu ya fi me? Ya fi yawa. A ƙarya ne, ba abin da ya haɗa mu da ku, ba abin da ya haɗa mu da ku, ƙarya ne. Dan haka suke faɗa, a ce ai to ai la ilaha illallah ta haɗa mu. Ƙarya ne, la ilaha illallah ita ta raba mu. Da la ilaha illallah ta raba mu ba za ta haɗa mu ba, za duk wannan ba zai faru ba. Domin ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kai ka ce la ilaha illallah amma ka ce wai Tijjani Rasulullah. To ta yaya za mu haɗu? Ta yaya? Mun ce Allah ɗaya ne, ka ce Allah nawa? Ka ce kowa ma Allah ne. Ta yaya za mu haɗu? Mun ce a riƙe Allah, a riƙe manzon Allah, ka ce a riƙe Allah, a riƙe Ahlul Baiti kaɗai. Ta yaya za mu haɗu don Allah? To shi yasa ka gane, na faɗa, duniya ta naɗe kanmu ba zai haɗu ba. Me za ka yi yanzu kai? Ku anfusukum wa ahlikum nara. Shikenan kawai. Amma kanmu ba zai haɗu ba. To ta yaya wani lissafi mutane suke yi ne? Kai ka ce Allah da manzon Allah, shi ya ce Allah da wani, Allah da wani da wani. To ya za kanmu ya dan Allah? Shi yasa mu daina yaudaran kanmu. Mu daina yaudaran kanmu. Ka bar ɗarikanka, ka bar shi'anka, ka bar ƙalaƙatanka, tunda Allah bai saukar da shi ba, manzon Allah bai magana akai ba, sahabbai ba su aikata ba. Ka zo mu riƙe abin da Allah ya ce mu riƙe, mu samu mai rabota. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ka yadda wannan ayan a Qur'ani ne, ni ma na yadda a Qur'ani ne. To me ayan ta ce? Wa man la yattabi wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ka yadda da wannan ayan, na yadda da wannan ayan. To duka aje son zuciyanka mana, ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, shine Alqur'ani mana. Ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana. To kaga wannan ita ce kawai maganin haɗin kai. Duk wanda ya ce ba zai yi ba, to ka ga mishi haɗin kai ba zai yi ba. Sannan Musa karcin namu na 'yan arewa yayi yawa. Kan namu yayi haɗuwa, bakin ma yayi haɗuwa. Mu 'yan arewa bala'in namu yawa, la fi duniya wa la fil akhirah. Ba jin daɗin duniyan kuma babu aljanna. Dan Allah wannan asara bai yawa ba. Ka gama shan wahala. Wallahi yanzu ko jiya da na ji rediyo sai da na ji an ƙara kai hari da yawa a cikin wajajen Zamfara nan. To ba nan ba ne abin ɓacin ran, ba wannan ba ne abin ɓacin ran. Na gama ta faɗa wannan magana bai zan faɗa. Ba shi ba ne ɓacin ran. Mutum ne an je an kashe shi ɗin, an kore shi, amma kuma bai san Allah ba. Yana na ɗariƙa ko shi'a. Wani zai ce a lahira ai ya kashe, wa ya kashe?
Wa ya kashe wani? Wannan shine babban bala'in. Kuna ƙauye cikin bala'i da shirka da mai bid'a, kuma wani ya zo ya kashe ku, ya kore ku, ba fa ruwan Allah. Ka ji bala'in da masifan da ake ciki, ba fa ruwan Allah fa. Shi yasa wani malami ke cewa da ɗan bid'a gari gwa ɗan bindiga ko shine maganan gaskiya. To ga duk ƙauyen wanda ake kashewa ba su ma san addinin musuluncin ba. Wannan bala'i ya kai ha'ina. Su su zauna a duniya ba ban sun zauna ba. In ma zauna a cikin talauci da bala'i, kuma su ban san Allah ba. Ban san Allah ba. In an kashe shi, an kashe arne ne a banza. Ka duba ga takaici, bala'i. Ha ba. Wallahi ba mu da gata sai addini ba. Wallahi mumini kaɗai yake fifita lahiransa akan me? Akan duniya. Wallahi kafiri da fasiki da fajiri da munafiki shi yake fifita rayuwar duniya akan lahira. Za ka mu koma ga Allah, mu koma mu me, mu riko da addini, mu san Allah, mu tsaya mu san addini fa. Wallahi idan ka mutu ka san addini, baka san wani ilimin duniya ba, ba ruwan mala'ika da kai fa. Ba wanda zai je kabari, mala'ika na kabari, Munkar wa Nakir ake kiransu ko, su ce wa kai digirin ka nawa, kana da NCE, ka yi diploma? Ba mala'ikan da aka je tambaye ka wannan fa. Amma na rantse da Allah, mala'ikun an aje su tambaye ka: man rabbuka, ma dinuka, man hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, ma amaluka. Wallahi sai sun tambaye ko kai wane ne. Wannan tambayar daga kan shugaban ƙasa har me, har talakan da bi kowa talauci sai an tambaye shi. To dan Allah, ina hankalin naka yake? Ina ci gaban naka yake? Na wani mata tana da ce, kai, we human being, we are deceiving ourselves. Kawai haka yi da kai. Yace muna yaudaran kanmu ne ai. Yace mun san za a mutu, kuma muna ganin mutuwa, kuma ba wani matakin da muka ɗauka, ba abin da ya shafe mu. Amma sai gaji in ka je lahira, ba wanda ya tambaye ka digirin ka nawa, amma sai ya ɗauka digirin ya sa akan addini. Yau yaro, in ka ga yaro yana zuwa islamiyya, bai samu admission ba ne fa, musamman a nan yankin namu na bala'i. In ka ga yaro yana zuwa islamiyya, me ya faru? Ba admission. Ko ya gama secondary school, ana ɗan interval ɗin jiran WAEC da NECO, a ɗan yi JAMB. Ɗan yawan fage nan ba. Duk inda yake fahimtar addini, ko ya kai ma ya fi kowa fahimtar addini a ajin, ana samun admission. In sun girmama ka ne, a zo a ce, "Sorry, he has gotten admission." In sun girmama ka kenan. In ba su girmama malamin ba da makarantar, ba ka ƙara ji. In ka bincike sa ce, ai ya tafi makaranta, ka san daman. A ba kuma za ka je lahira, me za ka ce wa Allah? In ka ga mutum ya zo wajen karatu, to sai a hankali. In kana so ga wannan, ka je cikin Abuja ka zauna a unguwar 'yan boko. Ka san mun sha faɗa, duk duniya ba asararre shi ne ɗan boko da bai yi addini ba. Domin ka je in matsala ka samu a ofis, shi zai dinga sharin kuma masallaci, yana da lallashin Allah kenan. Sau sau da shi za a dinga sau mun gaba kullum yana masallaci. Amma in ta buɗe ofis ɗin fa, ba a ƙara ganin shi wallahi. Ko kallon ku ba zai ƙara yi ba. To a kake yaudara? Shi yasa yanzu malaman islamiyoyi da yawa suna ta complain. Akwai wanda ya ga muna dagewa muna karantar da yara Qur'an da Larabci, ce kai shi fa ba wannan abu da nake daina wata ka lokaci. Yace sai ka gyara yaron ya iya iya, sai aka kai shi makaranta. Kuma yana zuwa makarantar boko ya watsar kenan, kun yi asara. To da wanne za a ci? In dai ga mutum yanzu a islamiyya, yaro ɗan shekara 12 ko 13 a islamiyya ko, na rantse da Allah bai samu admission mai wallahi. Kuma ko talaka ne ko mai kuɗi ne, wallahi bai samu admission ba. Akwai wata rana muna makaranta sun ga yara, ah, na ga ƙarfe 2:30 na ga yara suna ta zuwa makaranta. Ce a me ya faru? Aka ce ai ba boko ne. Ce okay, na gane. A tana akwai boko ba za ku zo da wuri ba. Yanzu babu boko shi yasa kuka zo nan. To yi ma dan su imanin kenan ma fa. Masu dan imanin kenan. Wannan duk rashin sanin addinin musulunci ne, rashin girmama Allah ne. Bai girmama Allah ba, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Bai girmama Allah, bai girmama addinin Allah ba, ba abin da ya shafe shi. Ko ka gan shi ya zo jam'i, ko ka ga yana karatun Qur'ani, akwai dai matsala dai da ya samu a duniya. Amma in ba matsala, lafiya, ah, ba ka kai lafiya kake karatun Qur'ani? Tambaye shi za a yi ko? Lafiya kake ga wato ita Qur'ani ma ba za a karanta sai me? La hawla wala quwwata illa billah.
Karatun Kur'ani fa wajibi ne. Ya fi boko wajibci fa. Boko ba wajibi ba ce ba. Boko ba me ba wajibi ba ce. Boko sana'a ce ta duniya. In ka samu dama ka hanga akwai riba ka yi. In ka ga babu ba, ka je ka koyi kasuwancinka. Tun yanzu ya fi maka sauƙi. Amma kullum kana jiyan makarantar Najeriya, sai ka je jami'an ka shekara 8 baka gama ba. Kuma ka gama ka dinga bin ofis ofis kana cewa don Allah ɗauke ni aiki. Ka ji ba halin da muke ciki ba. Ka shekara 8 kana boko. Kuma lokacin da ya fara boko ya ajiye addini, don haka suke yi. Wallahi ɗaɗɗe ne za a ga mutum yana boko yana addini, sai wanda Allah ya masa rahama. Ko hadda yake yana zuwa boko da 'yan mata an ajiye. A an ajiye. Me zai fara yi? Kawai zai cilin ɗinsa ne a boko. In ga bai ce ai school ne. No, school life is different. Sai ka ce mala'ika bai zuwa school ɗin yana ɗaukar ransa. Shi ba abin da ya shafe shi. Wallahi wanda abin ya mana ciwo. Sai ga yaro a makaranta wallahi bai samu admission ba. Amma Allah ya samu admission wucewa zai yi. Kuma ba wai fa in ya je can zai samu makaranta ba ne yayi ba. Ba abin da ya shafe shi. Kuma ya dawo ɗan banza babu aikin ya koma shaye-shaye a unguwa. Daga ƙarshen ta kenan mana. Saboda haka wannan shine. Sai da haka duk wanda ya zama kun ga lissafin da muka yi babu inda kanmu zai haɗu ko? Sai dai muna wannan karatun ne Ahlus sunna ya ƙara ƙasa mai tamkini da mai da yaƙini kawai malam. Shi kuma wanda Allah ya sa ya gane ya gane. Amma wai kan mutane ya haɗu ba zai yi ba. Qala Allah ta'ala wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah ya ce wannan al'umma al'umma ne guda ɗaya. Bayan ya gama kawo mana labarin me annabawa duka su cewa lallai al'umma ne guda ɗaya akan me alal islam. Babu wani annabi da ya zo ya ajiye littafin da Allah ya bashi ya koma yana bin me littafin turawa, ya koma yana bin ci gaban turawa. Ƙarya ne. Civilization yana cikin musulunci ne, ba a cikin me ba a cikin kafirci ba. Bature ba shi da wani wayewa, ƙarya ne. Malam, wayewa shine sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addini malam. Wannan shine wayewa. Gidadanci da ƙauyanci shine mai ka je ka san duniya baka san lahira ba. Shi yasa wanda ya yi boko ya kai me mu ce ya ɗauko a ɗauko medicine, ya kai medicine, ya kai babba ko ya kai likita da yake zuwa ake ɗaukar shi ƙasa ƙasa, amma fa bai san Allah ba, wannan mai sunan shi? Ko dabba ta fi shi amfani, ba ma shi da hankali. Ban buga muku sani za ku gane, dan wasu muka ce ba su da hankali ba a ganewa ko ya ce aka ce mutum ya zama na wanda da sunan mukamin na datta da yake kawa ya zama datta, ka ce ba shi da ilimi. Ka je India, India akwai likita duk duniya shi kaɗai ne irinsa, amma zai zo ya yi aiki a kan ilimi, ya wata tiyata da duniya ba da zai iya, amma na kuma gida sai tsuguna mashi saniya yana roƙanta yana to ina hankalin? Kaga can ofis ya gama an mishi taro, ya tara duniya masa taro, amma yana koma gida fa sai ya tsuguna ya gaishe saniya, ita ce ubangijinsa, wani kuma maciji, wani kuma bera. To akwai hankali? Babu hankali. Amma wanda ya riga ya addini ya tsaya ya addini, ko bai taba ko bai san ABCD ba, wallahi in dai ba Allah dan aljanna ne. Dole mutane su gano na kwakwalwansu. Ku daina ɗaukan boko kuna mizanta mutane da shi. Can wani malami yana cewa wanda boko talakin ba ɗaya wanda bai ta boko ba ko? In ba da ɗaukewan ƙwaƙwalwa da basira. Mece ce boko? Ba komai bace sai mai hanyar neman tuwo malam. Ka je ka yi kai tawakkali shi ma, ka yi boko saboda Allah. Ka samu aikin, ka samu kuɗi, ka gina musulunci malam. Shi ne fa boko za ta yi maka amfani. Kaga shawo an ce boko ya halatta ka je ka yi, wace ka je ka yi boko kawai don ka tara mata, ka tara aya, ka sai motoci fa, za ka ci duka a lahira. Shi ma boko in za ka yi dole sai ka yi saboda Allah, sai ka yi saboda addinin musulunci. Ya zama me zai kai ka koyan boko? Sai ka ce kai ka je boko don ka koyi turanci, ka koyi likitanci ko injiniya saboda kai wa addini hidima. To ka ji ɗan boko halal kenan. Eh. To wallahi ko baka haddace Qur'ani ba, amma dai ka san Allah kuma ka hada da wancan, wallahi tallahi kana cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi anfa'un nasi. Mafi alkhairin mutum a duniya shine da mai mutane suka fi amfanuwa da shi.
Shi yasa da bokon ka al'umma musulunci ta iya amfanuwa. Abu me muke so mu ga mutane a ƙarshe shine mai addini shine a farko. Addini shine mai a farko. In dai kai mumini ne, zama yaron ka ya fara haddace Qur'ani kafin ya shiga ina makarantar boko. Ba inda aka ce shekaru tana hana boko ko? Mun ka ga mu lokacin muna fama school sai ka mana dariya. Duk ga dukkan mu kuma mun je mun yi. Kuma ba abin da aka ga mana a boko, ƙarya ma kake, ba abin da zaka ce mana a boko. Shi sa ba ta hanawa. Shi sa ka zo ka koya ma yanka Qur'ani tun yana shekara 4 zuwa shekara 7, 8, ya me ya haddace Qur'ani. Sai kai ka sa shi boko, shi ma boko yi saboda Alƙur'ani. Shikenan yaron ka zama mutum, ya ma al'umma amfani, kai ma a lahira za ka yi amfani da shi, za ka samu ladansa. Ma ka bar yaro kawai boko zalla, babu me, babu addini, wallahi ba ka je aljanna ba. Wallahi ba za ka je aljanna ba. Wallahi duk wanda ya ajiye yaronsa tarbiyya ba tarbiyyan addini sai tarbiyya me boko, wallahi ba zai je aljanna ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Kowa amana ne. Duk yaro daga Allah baka amana ne. A lahira baka wucewa sai an ce ka koya masa addini. Eh, ka tsaya yayi amfani da addinin. Eh, Annabi Isma'il da Allah kala ba shi a cikin suratul Maryam ya ce wazkur fi kitabi Isma'il ko innahu kana siddiqan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati ko wa zakati. Kaji ba sallan shi kaɗai sallan ba, yana mai umarnin iyalansa. Ka zo masallaci matanka ba ta sallah ba, naka ma ba amsa ba. Ka zo kai sallah yaronka yana titi yana yawo baka bashi ba, naka ma bata amsa ba. Saboda aiki bi Allah baka, ku anfusikum wa ahli, wawun arfu atfin. Bisa bala'i ne fa iyali, iyali fitina ne, iyali masifa ne. Yawancin mutane da su tabuta wannan zamanin wallahi tallahi iyali ne suke kai su. Ka auna gani mana. Ya je ya tara iyali, kuɗin school fees ya kai 70,000. Ga Tinubu kuma ya rikita ƙasan. To kuma ka ce za ka zo gida ka ɗan koyi addinin na a ɗayan karatu da kai, ba zai ce da iyalin. Shi sa duk da kuke da ustaz in yi aure kawai to Allah ya kiyaye, in dai a wannan zamanin ne. Ba ya ce to ni fa albashin nan ba ta isa na, kuma kaga ba zai yi in za ka wuce kawai an manta da shi, kaga yanzu da masa bala'i da masifa. Saboda haka lallai Ubangijinmu shine Allah, kuma al'umma ɗaya ce, al'umma da aka yi ta asali mai a tauhidi. Allah ce fattaqun, mu ji tsoron Allah. Allah ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Shikenan kowa suka yi ga al'amarin. Me al'amarin? Dinahu. Suka rarraba addinin. Yau akwai addini kashi kashi da yawa. Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. In ga ɗauka Ibn Kasir da Bagawi suke cewa fataqatta'u amrahum zubura ay dalalihim, watan su kowa yanka nashi mai watan. Kullu hizbin, kowace ƙungiya, kowane shashi. To ta yaya demokradiyya ta da kanku? Akwai PDP ko APC, APGA, wacece wacece, Action Alliance ko me? To ka gaya mu, idan fa akwai wani fa da dan uwansa yanzu ba sa magana, me yasa? Sai shi dan PDP ne, shi me dan APC ne. To na musulunci yake? Sai an je Kano ko? Kano dai, Kano sai ka je Kano. Ka gani? To haka yanzu ƙungiyoyi sun ɓata jama'a. Yanzu a wani anguwan ba a magana da shi, ba su magana shi da me ba ɗan izala ba ne. Shi sa ƙungiya ta raba kan al'umma. Wancan satin mun faɗa, ko dukan mu shiga izala ko dukan mu mu fita izala. Amma aka samu wasu ba sa ciki, wasu suna ciki, kan mu ya rabu, ko ka'i ko kaso. Ko kun zo a rediyo kuna cewa Ahlus sunna wal jama'a, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Duk inda nake faɗan gaskiya, in ba izala nake ba, wallahi a wajen su ban faɗa gaskiya ba. Amma duk inda nake ƙarya, idan a izala nake, wallahi a wajen su ni ne malami. To ina za a shiga? In demokradiyya sun kawo jam'iyya alkafira ko? Su ma kuma wanda su ɗauko wata ƙungiya sun zo su sa mutane. An raba kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane ƙungiya da na take alfahari. Yanzu Shi'a tana alfahari ita ce Ɗariƙa alfahari ita ce, Ƙalaƙato alfahari ita ce, Ƙadiriya ita ce, Izala ita ce, Ansaru ita ce. Me yasa za mu shiga wannan yanayi? Alhalin farko al'umma ce ɗaya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abu Qur'ani, abu sunna, shikenan fa karatun. Kullu uhdisa ahdasa lahu mazhaban wa manhaja yukhalifu bihi ghayrahu. Duka ƙungiyoyin kowa da me mazhabansa da ya saba ma wani, kowa da me manhajinsa da ya saba ma wani. Yanzu manhajinmu mu Ahlus sunna salafiyya, kaga ba manhaji irin na Ahlus sunna ɗan izala ba ne, ba manhajin ɗaya ba, ba manhajin mu iya da ɗariƙa ba. Ɗariƙa suna nasu manhajin, shine idan ka ɗauko aya sai ka bi fassaran waye mafarkin wani shehu a tashi, shikenan. Ɗan ƙala suna nasu mazhabin, suna nasu manhajin. In ka ɗauko aya sai ka fassara kanka, amma ka ɗauko magana mai manzon Allah, shikenan. To kaga kowa sai mai ya kawo abu da ya saba ma ɗan uwansa. Shi yasa hatta su kansu maza ba ai su saba ma juna. Shi yasa an kawo ka sha wannan irin wannan labarin, ka je ka ɗauka Subul Salam na San'ani ko San'ani ko Imamu San'ani ko, ka je ka ɗauka a gani malam da ya zo kan babin ƙasaru, wasu sun ce kwana 3, wasu ce kwana ya ce ka gani yanzu in na bi wannan a wajen wancan ni ɓatacce ne, in na bi wannan a wajen wannan ɓatacce ne. To kowa ya kawo mishi mazhaba. Ba mazhaba a addini ba, ba ruwan Allah da wani mazhabanka. In ka je lahira kai aiki, abu bi Allah zai abu ɗaya zai tambaye ka me dalilin ka. Shi kuma dalili nawa ya sani? Muhammad qala Allah qala Rasul, abin da Allah ya sani kenan. In ka kuskura ka je lahira aka ce me dalilin ka naka, sai ka ce Maliku, dama Imam Malik ba ruwan shi da kai. Na rantsa da Allah duka zaka ci. Dole ne mu gane mazhaba kawai fahimta ce na wasu malaman fa, ra'ayi ne na wasu malaman. Kai ma ka kawo ra'ayinka mana, kai ma ka za kanta addinin ka fahimta mana. Su sun riga sun wuce, Allah ya musu rahama. Amma ka zo ka ce dole musulmai sai mun zo mun haɗa kan mazhaba ɗaya, kana ɓata lokacin ka ne. Fa hasadat fitanun azim. Malai ce da aka samu sababbin mazhabobi da manhaji, kowa nashi daban-daban, sai me ya faru? Sai fitina mai girma ta afku. Shine wannan fitinan da muke ciki. Domin su al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin suka haɗa kai, lokacin suke ƙarfi, suke galaba akan me abokin gaban su. Lokacin da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka rabu, kowa ya bina ya bina, sai su rauni, sai su fada cikin kaskanci. Kun ga yau har yanzu karatu ya ƙara fitowa lalle ishe idan muna so mu fita cikin kaskanci, me za mu yi? Haɗin kai. Me haɗin kai? Komawa addini. Me addini? Alkitabu was sunna. Shikenan fa karatun. Yanzu wannan ne zuciyanka ba zai ɗauka ba. Wa shururun kathiratun, almala ya ce bala'i da masifu da shari kala kala suka faɗo a cikin al'umma. La asma minha illa bi i'tisami bi kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wata rigakafi na wannan masifa, babu wata magani, babu wani mai rigakafi, wani antivirus da za a sha na wannan bala'i da rabuwan kan musulmi da kaskanci da muke ciki, sai mai sai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da riko da kitabu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matasan arewa ku ji, mata arewa mu farka, jam'iyyar matasa, jam'iyyar jarirai, kowane iskanci ba inda za ku tafi, ba za ku iya ba. Abu ɗaya ne, magani ɗaya zai sa ku nasara, shine me? Ku zo a riko da kitabu wa sunna ala fahmi salafil umma. Shikenan karatu ya ƙare. Mu dawo addini, Allah zai kawo mana mafita. Amma sai mu zo mun babu addini kuma babu mafita. Wala siyan fi asli wal asas wa huwa al aqidatu allati yajma'u Allah biha bainan nas. Malai ce musamman a aqida da tauhidi. Kun gani da me Allah yake haɗa zuciyar mutane? Aqida. Da me Allah yake haɗa zuciyar mutane? Tauhidi. Wala shi yasa mu a wajen mu da mamanmu za ta haifo mu mu biyu da mu da kai, ko babanmu ɗaya ko mamanmu ɗaya, sai zama kai ɗan ɗarika ne, sai mu haɗu da wani a can Lagos, ko kuma mu ce ma Onitsha ga baki ɗaya Iyamuri ne, ko Sunday ko Bulus, sai zama amma aƙida mu ɗaya shi, wallahi mun fi son shi a kanka. Saboda ita take haɗa zuciyar mutane. Jini bai haɗa zuciyar mutane. Jini ba baya haɗa zuciyar mutane. Ƙarya ne ka ce a gidanku babanku ɗaya, ɗayan Kiristan ne, kai musulmi ne, ka ce kuna haka. Sai dai kai ma ka sauka ka zama mai Kiristan ɗin, amma ba zai haɗu ba.
Shi sa jini bai haɗa zuciyar mutane, aƙida, tauhidi idan take haɗa zuciyar mutane, a bauta wa Allah ɗaya, sannan abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, ka haɗa wani a wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi zai haɗa zuciyar mu. Amma kana tunanin kana da wata dabara, kana ɓata lokacin ka ne. Shi yasa jam'iyyar matasa ba zai haɗa zuciyar ku ba. Mun aure mun farka ba abin da zai ƙara muku sai me? Sai hayaniya da surutun banza da wofi. Shi yasa dole mutane su dawo kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ke cewa wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Allah ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan wayannan kafirai da munafikai suka so su yaudare ka, suka so su cutar da kai, to lalle fa Allah me ya isar maka. Da me? Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shi ya taimake ka da me? Taimako daga wajensa, sannan kuma ya taimake ka me? Da muminai. Duk tafiyar Allah sai ya ɗaukaka ku, sai Allah ya tabbatar da ku. Shi yasa ba ma ɓoye aƙidan mu. Eh, ba za mu yi ɗarika ba, ba za mu yi shi'a ba, ba za mu yi ƙalaƙata ba, ba za mu yi ƙadiriya ba, kuma ba za mu yi demokradiyya ba, sai da sun saba wa alkur'ani da sunna. Kuma wannan abin da muke talla kenan har duniya ta ne, kuma dukkansu sai mun me? Sai mun abin nan ɗinsu, ba wacce za mu ɗaga ma ƙafa, kowace sai mun faɗa da ita. Faɗan nan da hannu ne muka samu dama, faɗan nan da baki ne muka samu dama, wallahi tallahi sai mun yi. Ba ranar da za mu shirya da ɗarika, ba ranar da za mu shirya demokradiyya, babu kamar ta na kowane rana. Sai da wallahi ta saba mai sunnan manzon Allah, ta saba wa alkur'ani. Mu wallahi kishin addini muke yi. Kowa ya saba mu wallahi alkur'ani ko sunna, wallahi mun rabu da shi kiran, ko ubanmu ne. Mutane suna ɗaukan al'amarin da wasa. Wallahi ko ubanmu ne saba ma alkur'ani da sunna, wallahi mun baran baran da shi kenan. Ba ganin sahabbai malam a yaƙin Badar wani ma yake ciro kan babansa ko? Irin wannan fa aqidan ake so ka samu fa. Irin wannan tauhidin ake so ka samu fa. Da za a ja layi yan demokradiyya da musulmai, babanka yana ciki, ka ciro mana kansa, shine daidai fa. Shine fa imani fa. Amma da ba koya musu addini ba, ko kishin addinin babu. Ana cin mutuncin Allah, ana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yi shiru gum, yana zo kai magana kar a kashe shi. In ba su kashe ka ba za ka mutu. Yana zo kai magana kai a sa shi talauci ko? Za ka je kabari, za ka ga asalin talauci a kabari. Za ka gane talaucin duniya ba talauci ba ne. Shi yasa wannan shine aqidan mu. Dole mu gaya mutane kai tsaye kuma abin da muke kira kenan, babu rufa rufa, babu ɓoye ɓoye. Me kai me za mu ɓoye maka? Tsoron ka muke ji, me kake ba mu? Numfashin mu a wajen Allah yake. Shi yasa dole wannan abu guda biyar da muka lissafa, kullum kaga mun zauna a nan sai mun me? Sai mun soke su. Ba ran da mu daina sokan su. Dan da kaji ya zo magana ba magana kan ɗarika shi a demokradiya ba, ku kai na asibiti ku duba. Allah ko turawa sun kawo wani ne ba ni ba, amma Allah ƙarya ne. Ta ce aƙidan ka fahimta ba ka wannan kai can ta matse ma za ka yi zagi wannan duk ta matse ma. Mu wallahi zagin ma wanda yake ƙara mana imani yake ƙara mana. Kuma mu da ba mu ɗauka me ba mu ɗauka social media fa makaranta ba. Dan kana cikin dawa, kuskuren da aka fara samu a Najeriya shine ka ɗauka social media me makaranta, aka samu matsala. A social media kasuwa ne, mun ga yin iska suna yaɗa nasu ne, muka ce kuma ba mu zo mu tallata addini. Allah ya shirya da wanda yake da nufin shari'a. Shine kawai a tsakanin mu da social media. Shi yasa an ka zage mu a social media kai aikin banza ne. Kawai ka zo gaban mu ka zage mu ka gani ma. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim. Me Allah ya musu? Ya taimaka manzon Allah sai me? Hada zukatan su. Me yake hada zukata? Wa yake hada zukata? Allah. Me za mu yi Allah hada zukatan mu? Kuɗi za mu ba? Sadaka za mu yi? Je masallaci za mu yi? Ba umara mu tafi ba, hajji za mu tafi ba. Dawowa za mu yi gida kawai, kowa ya watsar da komai, ka watsar da kowa, a riƙe Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan kanmu zai haɗu. Kun fahimta? Wannan shine maganin kadai fa, babu wata magani da ya wuce wannan. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, da zaka ciyar da me abin da ke sama da ƙasa domin ka haɗa zuciyar muminai, Allah ya ce ba za ka iya ba. Kun ji?
Ashe jam'iyya ba ta sa da haɗa zuciyarmu ba, sai ma dai ta mai raba zuciyarmu. Yanzu da Amerika za ta aiko da kuɗi duka biliyoyin dala a ce a zo a haɗa kan zuciyar 'yan arewa, wallahi ba zai haɗu ba in dai musulmai ne. Me zai haɗa zuciyarmu? Allah shi zai haɗa, kuma sai mun riko da littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ya haɗa zuciyar manzon, ya haɗa zuciyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Eh, wannan ba kissan mutane na Madina ba ne, Khazraj da Aus ko? Shekaru ta suna ɗiban yaƙi malam. Yahudawa suna ta haɗa musu makamai suna kashe juna. Musulunci yana zuwa sai me? Sai ya haɗa zuciyarsu. Shi yasa yau America duk malam da za samu a ko ina a duniya ko a ƙauye ne, sai aga zai karantar da mutane addini, zai hana ƙabilanci, zai haɗa zuciyarsu. Me zai faru? America ta kashe ka. To domin idan suka gane addini zuciyarsu zai haɗu. In zuciyar ku ya haɗu akwai faɗa, akwai yaƙi, ba za ku yaƙi ba ku faɗa ba. To wa zai sai makaman da suke haɗawa? Ko ba ku da lissafi ne? Shi sa rikicin da ake faruwa shi a arewacin Najeriya wallahi America da Faransa ne. Su ne. Domin ba ku rikicin ba, ba su ci abinci ba, dama matsiyata ne. Ba su da kuɗi, talakawa ne, matsiyata ne malam. Ba albarka a ƙasar nasu gaba ki ɗaya babu, haka Allah ya faɗa. To da za su kuɗi? Sai suka aikin da kakannin suke a zamanin manzon Allah, shine su haɗa makamai su ba ku me kashe kanku. To shi za duk lokacin da suka gana yin wannan karatu na fahimtar da mutane addini, cewa a cikin addini babu ƙabilanci, a cikin addini babu tada hankali, a cikin addini babu kaza, babu kaza, babu kaza, to sai su yi maganin mai karatun nan, ko su talauta shi, ko su kashe shi, ko su kore shi, sai dai su yi maganin ka. Wallahi ba su ƙyale ka ba. Ba wanda ya zo ya karatu irin wannan su ƙyale shi, wallahi tallahi ba su ƙyale shi ba. Sai dai kawai wayan kuruna wayan kurulla ne kawai, amma wallahi ba su ƙyale ka ba. Saboda nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da fa'idi Allah ya muladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai mai tambaya? Ok, wannan karatun ba tambaya ba. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.